أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jama'ar musulmi, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan mako na ci gaba da karatun littafinmu na Al'anwarul Muhammadiyyatu min al-Mawahibin Ladunniya, wallafawar Ashek Yusuf Annabahani Ibn Ismail kenan. Bayan satutuka da yawa da suka gabata ba mu samu damar gabatar da karatu ba bisa uzurruka da suka sha ƙarfinmu. Alhamdulillah, yanzu uzuri sun ɗauke. Muna gode wa Allah da ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu Najeriya. Fitintunin da ake ciki na rashin sauƙin man fetur da tsadar abinci da tsadar rayuwa da matsatsi da ƙunci da ƙasƙanci da talauci da wulaƙanci da ake bama a Najeriya, Allah ka ɗauke su. Allah kawo mafita wa mutanen Najeriya. Allah ka kawo ɗauki wa al'ummar Annabi Muhammadu da al'ummar Najeriya, har da ma wanda ba al'ummar manzon Allah ɗin ba, wanda ummatul ijaba ɗin, wanda ba su amshi musuluncin ba, ummatul da'awa ɗin ma duka, Allah ta'ala ya jawo su, wannan alkhairin ya shafe su gaba ɗaya. Allah ya kawo mafita wa mutanen Najeriya, samu sauƙin man fetur da abinci da komi, albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa musulmi, a wannan mako za mu ci gaba da kai tsaye, za mu shiga cikin littafin, za mu fara. Dama wancan muƙaddima ce, mun albarkatu da kalmomin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu na khutbatun jalila tasa. Yau kuma za mu shiga cikin littafin gadan-gadan. Shehu Yusuf Nabahani ke cewa bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi istafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin, واختار منهم العرب ومنهم قريشا ومنهم بني هاشم ومنهم حبيبه محمدا سيد المرسلين، فهو صلى الله عليه وسلم صفوة المصطفين الأخيار ونخبة النخب وخيار الخيار، صلى الله عليه صلاة كاملة دائمة يشارك فيها الأزل الأبد ولا يشارك فيها من خلق الله أحد، صلاة لا تخبر فتحد ولا تحصر فتعد، صلاة نهاية أعلى درجات المقربين لا تصل إلى بدايتها في الأزل ولا بداية، ولم تزل دائمة الترقي أو ترقي في كل لمحة، ولن تزال كذلك فليس لها نهاية. وعلى آله الأقربين وأمهات المؤمنين وصحبه نجوم المهتدين ونجوم المعتدين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الفقير المذنب يوسف بن إسماعيل النبهاني غفر الله زلله وقبل عمله وبلغه من كل خير في الدارين أمله. لا يخفى أن سيدنا ومولانا ونبينا أبا القاسم محمد صلى الله عليه وسلم هو في كل وصف جميل أفضل الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وجميع عباد الله الصالحين وكافة الخلق أجمعين إفرادا وإجمالا، أي أنه صلى الله عليه وسلم أفضل من كل فرد ومنهم على حدته، وأفضل من مجموعهم لو اجتمعوا، بمعنى أن جميع فضائلهم لو اجتمعت في كفة ميزان وفضائله صلى الله عليه وسلم في الكفة الأخرى لرجحت فضائله صلى الله عليه وسلم على فضائلهم. وما أحسن ما قلته في مطلع القصيدة الثانية إحدى القصائد السبع التي ختمت بها كتابي أفضل الصلوات على سيد السادات، وكلها تخاميس على نحو هذا الأسلوب الحسن.
Sheikh Yusuf Nabahani, Allah ya ƙara yadda, yake cewa godiya ta tabbata wa Allah, Allah da ya zaɓi halittarsa kan babu kamar ɗan Adam. Ya zaɓi Annabi Nuhu da gidan Annabi Ibrahim da gidan Imranu, kakan Nana Sayyidatuna Maryam, akan al'ummatan zamaninsu, alimi zamanihim lal'alami na kullaha, ba alam awalim ba, ba duka ba, alam ɗin zamaninsu. Wakhtara minhum al-araba, a cikin Banu Adam babu kaman Larabawa, ƙabilar Larabawa. Waɗannan Larabawa Allah zaɓe su fiye da kowace ƙabila saboda a cikinsu akwai mai gida. Wa minhum Quraishan, a cikin Larabawa babu kaman Quraish. Wa minhum Bani Hashim, a cikin Quraish babu kaman Banu Hashim. Wa minhum habibahu Muhammadan sayyidul mursalin, a cikin Banu Hashim babu kaman mai gida, shugaba, kamar masoyin Allah, shugabanmu, manzanmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mutu muna ƙaunarsa, muna biyayya gare shi. Allah sa mutu muna addinin Annabi Muhammadu, mu rayu mu tashi ran kiyama da addinin Annabi Muhammadu. Allah ka mana wannan baiwa. Fa huwa sallallahu alaihi wasallam, domin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam safwatul mustafain al akhyari. Safwa kaman ka samu tsintsiya ne, a cizge, a gyara, a buge, a cire, a gyara, a samu wanda ya fi kowanne kyau. Haka dukkan halitta, kaunu gaba ɗaya, awalimu kulluha, dukkan awalim, alamu kaza, alamu kaza, alamu kaza, sanda aka duk Allah ya yi ta zaɓe, ya gaba duk zaɓinsa babu kamar ɗan Adam. Walaƙad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. To dukkan halitta babu kamar ɗan Adam. Sannan ayan Adamun ma, hadisin Muslim ya tabbata daga Wasilatu ɗan Asqa'i, Wasila ɗan Asqa radiyallahu anhu, yake cewa Allah ya zaɓi cikin halittar Allah babu kamar ɗan Adam. A Adamun nan babu kamar mai, inji manzon Allah, kamar Larabawa, su ma babu kamar Qurayshawa, babu kamar Banu Hashim. Sai Annabi ya nuna kansa ce fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin, wa fi riwayatin min khiyarin min khiyarin min khiyarin min khiyarin min khiyarin, wa fi riwayatin min khiyarin ila khiyarin. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, manzon Allah zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu. Duk wani zaɓaɓɓe to bayan Annabi yake. Wa nukhbatun nukhabi shine ai al-intikhab, shine election ko in zo a dangwala, to dangwalallen dukkan dangwalallu wanda aka dan Allah ya dangwala mai da kansa, ba kuma da yatsa ba irin namu. Allah bai da yatsa irin namu. Laysa kamithlihi shay'un wa samiul basir. Da haka shine Allah ya dangwala mai ce dukkan halitta ni kai na zaba. Eh, duk mai zaɓe zaɓe, amma ni na zaɓe ka Muhammadu Rasulullahi. Zaɓin Allah kenan, shine zaɓin Allah. Wa khiyarul khiyari, har yanzu dai in an ce al-mukhtaru, al-mustafa. To don haka shine zaɓaɓɓen Allah sallallahu alaihi, tsira da amincin Allah tabbata ga Annabi Muhammadu, salatan, salati, kamilatan, cikakke. Na faɗa duk wani salati wa Annabi cikakke ne. In dai janibin Annabi na kai salati, cikakken salati ne. Allah ya kan ɗauki abin da girma malam saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na salatin Annabi, salatun nari, salatun tunjina, salatul fati, salatul ibrahimiyya, salatul sahabati, salatul auliya, salatul muhaddithin, duka. Yushariku fiha al-azal al-abadu, salatin da yake tarayya da azal da abad na halitta, abad da azal, tun azal har zuwa abad, Annabi ya tarayya da wannan salati. In dai salatin Annabi ne tun farko, tun farkon halitta, tun kafin a zo da Annabi cikin alamul bashariyati ake mai salati. Wala yushariku fiha min khalqillahi ahadun, ba wani mutum ɗaya cikin halittar Allah wanda ke tarayya da Annabi a cikin salatin Annabi. Wane mutum? Amma duk wani salatin da kai to Annabi ya shiga ciki. Ko wani annabi kai salati to Annabi ya shiga cikin salatin. Ko a zamanin wani annabi ne in kai salati to akwai Annabi a ciki.
Salatan la tukhbaru fatuhadda. Salatin annabi ba a iya ba da labari balle a masa iyaka. Wala tuhsaru fatu'adda, ba a lissafa balle a ƙididdige. Salatan nihayatu a'la darajatil muqarrabin. Salati wanda ya kai ƙarshen ɗaukakar darajar dukkan masu kusantar Allah. La tasilu ila bidayatiha fil azali wala bidayatan, wala bidayata. Bai zuwa farkonsa zuwa azal, bai da farko, bai da ƙarshe salatin manzon Allah. Akwai farko amma bai da ƙarshe kai. Walam tazal da'imatal at-taraqqi fi kulli lamhatin. Salatin manzon Allah bai gushe ba, yana nan da'ima, yana hauhawa a kowane sakan, a kowane minute, a kowane awa, a kowane kwana, a kowane wata. Kullum salatin manzon Allah bunƙasuwa yake yi. Walan tazala kadhalika, salatin ma'aiki ba su gushe ba, haka suke. Inda girman annabi, kadarin annabi, ba a masa abu ya zama ya isfiya. Falaysa laha nihaya, bai da iyaka, bai da ƙarshe salatin manzon Allah. Yanda annabi kadaminsa bai da iyaka, salatin zama bai da iyaka, komi na manzon Allah bai da iyaka. Wa ala alihi al-aqrabina, salatin nan ya su tabbata ga iyalan gidan ma'aiki wanda Allah ke musu kirari, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Wayannan sahabban nan, jinin annabin nan, salatin tabbata gare shi, gare su. Al-Imam Shafi'i ya ce duk wanda bai salati ma iyalan gidan annabi ba a sallah, bai da sallah. Ummahatul mu'minin, da iyayen mu'minai, su ne matan manzon Allah, Allah ya kara musu salati da girma. Malaman su ba sun gwada mana girman sahabbai gaba ɗaya, asaban ma girman matan annabi gaba ɗaya, asaban ma girman iyalan gidan manzon Allah gaba ɗaya, girman iyayen manzon Allah, girman zamanin annabi, girman ƴaƴansu, girman duk abin da ya ta'ammuli da annabi, annabi ya farin ciki da shi, to Allah ƙara masa girma. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa sahabihi, da sahabban sannan da Allah ya musu kira alqur'ani yake cewa wasabiquna lawwaluna min almuhajirin wal ansari والذين تبعهم في ساعة الأسرة من بعد ما كادت تزيغ قلوب فريق منهم ثم والذين تبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وذلك الفوز العظيم. To wayannan sahabban nan dai wanda Allah ke ce musu radiyallahu anhum wa radu anhu, so biyar Allah ya ambaci wannan Qur'ani saboda girman sahabbai. To muna fatar Allah ya ƙara ɗaukaka sahabban manzon Allah. Nujumil muhtadina su ne taurarin masu shiriya, su ne taurarin mu. Wa rujumil, na'am. Wattabi'ina lahum, da kuma tabi'ai kamar su Imam Abu Hanifata, su Imam Al-Hasan Al-Basri, su Imam Ibn Musayyabi, da manyan tabi'ai da yawan suka ga sahabbai ba su ga annabi ba, suka yi iman da Allah da annabi, suka mutu a musulunci, su ne tabi'ai. Su ma Allah ka musu salati irin darajar su. Kai salati ma sahabbai iya darajar sahabbai, kai salati manzon Allah iya darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ila bi ihsani, da kyautatawa, ila yawmiddin, zuwa tashin alkiyama, ranar sakamako, yawmul jaza. Amma ba'du, bayan wannan doguwar shimfiɗa da godiya wa Allah da salati wa ma'aiki da iyalan gidan annabi da sahabban annabi da tabi'ai da kuma masu biyo baya, wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, aljannan sahabbai kenan. Tata guda ɗaya ce wannan kalmar tilo ga dai babu a Qur'ani. Min tahtihim al-anharu, tajri min tahtiha al-anharu, amma tahta al-anharu guda ɗaya ne. Khalidina fiha. Na'am. Fa yaqulu al-faqiru al-mudhnibu, al-faqiru mabuƙaci a wajen Allah, al-mudhnibu mai zunubi wa Allah, Yusuf ibn Isma'il an-Nabahani, Yusuf ɗan Isma'ila mutumin Nabahan. Fa yaqulu, yana cewa, ghafara Allahu lahu, Allah ya masa gafara, Allah ya masa gafara, ya gafarta masa zalalahu, kurakuran da yayi, zamewar kafa. Wa qabila amalu, Allah ka bi ayyukansa ko aikinsa. Wa ballaghahu min kulli khairin, Allah ya kai aikin dukkan alkhairin sa ya sadar masa da shi, ya kai aikinsa fi daraini, a gidan duniya da lahira. Amalahu, burinsa, Allah ya cika masa burinsa. Fa yaqulu, yana cewa, la yakfa, ya ce abun fa bai buya.
Anna sayyidan, lalle shugaban mu annabi Muhammad, shugaban mu, wa maulana, jagoran mu, wa nabiyana, annabin mu, Abal Qasimi. Tunda anna ce sai ta fata ma dal, ta fata ma malamalif, ta fata ma ya, ta fata ma abal. Anna sayyidana, anna maulana, anna nabiyana, anna Abal Qasimi. Sai ya ce anna sayyidana wa maulana wa nabiyana Abal Qasimi Muhammadan, anna Muhammadan kenan, sallallahu alaihi wasallam, huwa, lalle shugabanmu, jagoranmu, annabinmu, baban Alƙasim. A zamanin da annabi ke rayuwa kiran kowa da alkunya da Alƙasim, Abul Qasimi kai ba za a faɗa ba. Annabi shine kadai Abul Qasim, amma bayan ya wafati ana iya kiran mutum Abul Qasim in ya fi da Qasim. Babban dan manzo Allah Alqasim ana masa alkunya da Abul Qasim, baban Qasim. Suna ne, suna guda uku ne: akwai alami, akwai laƙabi, akwai kuma alkunya. To dukkan Laraba suna, amma ƙasar Hausa akwai waɗannan. Huwa fi kulli wasfin jamilin afdal anbiya wal mursalin, cikin dukkan sifa, kyakkyawar sifa, to annabi ya fi dukkan annabawa da manzanni. Wal mala'ikatil muqarrabin, ya fi dukkan mala'iku makusata Allah ɗin nan, mala'ikatul muqarrabuna nan, annabi ya fi su daraja a sifa. Wa jami'i ibadillahi salihin, da dukkan bayin Allah salihai, kowa da kowa. Ka ji da kyau, muna faɗa muna ƙarawa sai dai ka fashe. Wallahi annabi shi ne fiyayyen halitta duk duniya da lahira. Allah bai kama annabi ba, kuma ba zai yi ba. Manzo Allah shi ne fiyayyen halitta, halitta ba kamar ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne fiyayyen halitta al-idlaq. Wallahi maƙiyi ya ji, maƙiyi bai hana mu faɗin magana ko ya samu, masoyi bai hana mu faɗin magana ko ya samu. Da haka muna nan, annabi shine fiyayyen halitta, ya fi kowa, ya fi komai, ya fi dukkan annabawa, ya fi dukkan manzanni, ya fi dukkan ulul azmi, ya fi dukkan mala'iku, ya fi dukkan sahabbai, ya fi dukkan tabi'ai, ya fi dukkan waliyai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inji Shehu Tijjani shi ya dora ma kan wannan, inji Shehu Ibrahim shi ya dora ma kan wannan karatu, Maulana Shehu Usman Bauchi shi ya dora ma kan wannan karatu. Allah mun gode maka. Wa kafatil khalqi, kai dukkan halitta ma ajma'in. To an bari annabawa da mala'iku kan ya rage kuma dukkan halitta? Ya fi aljanna balle wuta, ya fi duniya da lahira, ya fi duwatsu, ya fi komai ma daraja, sallallahu alaihi wasallam. Ifradan wa ijmalan, ɗaya ɗayan mutane da kuma dunkulallun mutane, a ɗauko kowa a kara da ma'aiki sai shugaba annabi ya fi kyan halitta, kyan hali, kyan diri, kyan iya tafiya, kyan iya cin abinci, iya kwanciya, iya sa sutura, iya zama, iya magana, iya sallah, iya azumi, iya aure, iya aurarwa, iya wakilci, iya wakiltarwa, iya sirkantaka, iya surkuntarwa, duk abin, iya mu'amala, iya kasuwanci, iya kiwo, iya noma, iya yaƙi. Nahu sallallahu alaihi wasallama afdalu min kulli fardin, ya fi dukkan ɗaya ɗayan mutane. Idan ka dunkula al'umma, ka samu wata jama'a ka dunkula su, shi kaɗai ya fi su. Minhum ala hidati, dukansu kowa akan iyakan darajarsa, kala shi da manzo Allah ya zo kusa da shi. Wa afdalu min majmu'ihim, ya fi dukkan mutane a dunkule gaba ɗaya, dukkan halitta. Law ittama'u, da za su taru, bi ma'ana anna jami'a fada'ilihim, dukkan falalolin annabawa da na mala'iku da na sahabbai da na tabi'ai da na waliyai da kowa ka haɗa da manzanni duka, ka haɗa darajojin dukkansu. Law ittama'at fi kaffatin, ka tara darajojin dukkan halitta a tafi ɗaya na sikeli da zai taru. Wa fada'ilahu sallallahu alaihi wasallam, shine anna fada'ilahu kenan, anna jami'a fada'ilihim law ittama'at fi kaffati mizanin, wa fada'ilahu sallallahu alaihi wasallam fil kaffati al-ukhra, darajojin manzon Allah a wani gefen sikelin daban. Darajahat fada'iluhu sallallahu alaihi wasallam, fada'ilun fa'ili ne, to da darajojin manzon Allah ya rinjaye, fada'iluhu darajahat, falalolin manzon Allah da ya rinjaye dukkan falalolin dukkan ala fada'ilin falalan dukkan halitta. Wa ma ahsana ma qultuhu, babu mafi kyau abin da na faɗa, ji Sheikh Yusuf Nabahani, fi matla'il qasidati thaniyati, cikin matla'in nan na qasidan nan da guda biyu, ihdal qasaid sab'i, ɗaya qasidun nan guda biyu, guda bakwai, allati khatamtu biha kitabi, wannan cika littafi ne da su, na gama littafi ne da wannan qasidu. Afdal salawati ala sayyidis sadati, mabibicin salati ya tabbata bisa shugaban dukkan shugabanni, shugaban dukkan shugabanni, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kulluha takhamisu ala nahwi hadha al-uslub al-hasan, kowane wato takhamis ne akan Wannan usulubi mai kyau. Yace sayyidur rusuli qadruhu ma'lumu, aina minhu al-masihu, aina al-kalimu, aina Nuhun wa aina Ibrahimu, kulluhum an maqamihi maftumu, fa alayhi as-salatu wat taslimu. Aina Jibrilu, aina Israfilu, aina Mikalu, aina Izra'ilu, فعليهم طرا له التفضيل, وبمعراجه دليل قويم, فعليه الصلاة والتسليم. أين كل العوالم العلوية؟ أين كل العوالم السفلية؟ أين كل الورى بكل مزية؟ إنما فوقه العلي العظيم, فعليه الصلاة والتسليم. Yake cewa shugaban dukkan manzanni darajarsa sananne na wurin kowa da komi. Ba wata halitta da Allah ya yi tabbata san darajar manzon Allah, wallahi babu ita, sai dai kiyayya da ganganci da rashin rabon lahira. Dukkan kiristocin duniya, dukkan yahudawan duniya, dukkan kafaran duniya sun tabbata annabi Muhammad wallahi da gaske ne bawan Allah ne, manzon Allah. Sauran kiristoci suna faɗa babu mutumin da aka more shi a duniya irin Prophet Muhammad. Me moran addini ya zo da shi da zaman lafiya da kyawun halaye. Dama ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Ko da haka manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yace darajar annabi sanannen daraja ne, daraja ce sananniya, matsayinsa sananne ne. Aina minhul masihu, ina ma zaka dangana annabi Isa da annabi Muhammadu? Yace ina magana annabi Isa ana magana annabi Muhammadu. Aina al-kalimu, ina magana annabi Musa mai magana da Allah, wa kallama Allah Musa taklima. Aina Nuhun, ina magana annabi Nuha, annabi Nuhu, inna arsalna Nuhan, no. In ana kiran manzon Allah Rasulullahi dan Abdullahi dan Amina. Wa aina Ibrahim, ina magana zance annabi Ibrahim ana magana annabi Muhammadu. Kullum gaba ɗayan su an makami game da matsayin manzon Allah, an musu, an yaye su, an nisantar da su, ba su kai makamin manzon Allah ba. Yace ina maganan Jibril in ana magana annabi Muhammadu, ina maganan Israfilu, ina maganan Mikalu ko Mika'ilu ko Mikalu ko Mika'ilu. Aina Isra'ilu, ina maganan Isra'il ko Azra'il. Fa alaihim qurran lahu tabdil, lalle su sani gaba ɗayan su falalan Allah tabbata a gare su. Wa bi mi'rajihi dalilu, da miraji manzo Allah dalili ne kauyin mai ƙarfi akan girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawan sama zuwa saman sama, ila fauqil fauqi, wajen mustawa, magana ta ƙare. Dukkan technology na duniya ba wanda sai maka wannan tafiyan. Kai har yau ba je sama ta ɗaya ma tukunna. Bature ya gama iya shaƙiyancinsa, sai dai duniyar wata. Shi kuma wata bai cikin sama, balle ma je sama ta ɗaya, sama ta biyu, babu mutum. Aina kullul awalim al'uluwiyya, ina dukkan awalim na sama, alamul kaza, alamul kaza, alamul jabaruti, alamul malakuti, alamul hahut. Na'am. Aina kullul awalim sufliyya, ina dukkan awalim, jam'u alamin, na ƙasa, alamul bashariyati, alamul kisabi, awalim na dabbobi, daula daula, duka kingdom na halittu na ƙasa da na sama. Aina kullul wara bi kulli maziyya, ina dukkan halitta da dukkan darajojinsu. Inna ma fawqahu al-aliyyul azim, iyaka wanda ke sama da dukkan halitta Allah maɗaukaki mai girma ya ɗaukaka annabi Muhammadu akan dukkan darajoji. Idza alimta zalika, idan ka san haka ya kai dan uwa musulmi, ta'lam zaka sani annahu la sabila ila ma'rifati fadailihi sallallahu alaihi wasallam wa mazayahu. Ba wata hanya da zaka iya sanin falalolin darajar manzon Allah da mukamansa duka, wane mutum? Maziyar manzon Allah sai Allah, falalar manzon Allah sai Allah, sanin annabi sai Allah. Ya ce la ya'rifu haqiqati ghairu rabbi, ba wanda ya san haqiqata ba ubangiji na ba. Ma'rifatan tuhitu biha min kulli wujuhi, sani wanda za sanin zai kewaye dukkan fusaku na sanin waye annabi, wane mutum. Ba wata halitta ta san manzon Allah har yau. Haƙiƙanin sanin manzon Allah sai Allah. Walau ijtama'a lidhalika kullu man adahu idh la ya'rifu haqiqatahu ولا يحيط بفضائله عليه الصلاة والسلام إلا الله. ولو اجتمع لذلك كل من عداه, dole zai lissafa waye an darajar annabi kaza, annabi Wallahi tallahi zai ta lissafi ne ya haɗa duk abin da zai yi, saboda iz la ya'rifu haqiqatahu, ba wani san haƙiƙanin waye annabi Muhammadu, wala yuhitu bi fada'ili, ba wanda ya kewaye ilimin sanin falalolin manzon Allah alaihi salatu wassalamu illa Allah, sai Allah shi kadai. Ya zama lamun Shau Ibrahim radiyallahu yake faɗi mana Annabi Muhammadu ya shi ba yake cewa na ibo, wato na lissafa mujizozin manzo Allah guda 3000, na gaban ma fara ba, ga wasu dubban suna ana ganin su kawai a cikin awalim, kawai cikin halittu motsin nan kawai ka girman Annabi Muhammadu, darajar Allah, mu'jizar manzon Allah, girman Allah, mu'jizar manzon Allah, haka suke tafiya malam. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, cikin komi na gwada maka girman Allah, to in ka girman Allah kuma sai ka mu'jizar manzon Allah na wajen. To ina zaka ina wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Wa shay'ul ushri ma fi sahabin da shi Ibrahim ke cewa abin da ke cikin takaddu na sanin labarin annabi, tarihinsa, bai wuce 40,000 so dubu so dubu ba, ɗauki kashi ɗaya to shi ne aka sani, sauran dubban ba a san su ba. Wallahi ba a san manzon Allah ba sai Allah. Mu dai namu imani ne da soyayya da ƙauna da biyayya. Yan wana sufaye da sauran bayin Allah, wa ma zala maharatul ulama'i, ba su gushe ba ƙwararru cikin malamai, ya gusuna suna kutsawa fil ujaji buhuriya, cikin duhun tekun azzawakhiri, manya-manyan tekun sanin manzon Allah. Fa yastakhrijuna min asiri, su ciro daga cikin rawa'i la'ali wa bada'i aljawahir, cire lu'ulu'i da zinariya mai ƙaye mai kyau na tarihin annabi a faɗa a bas sauran da ke cikin teku. Wa minhum man nazama uqudan, akwai wanda ya tsara shi wato kamar waƙa darajar manzon Allah, zayyana biha jidar zamani, ya ƙawata zamani mai zamani. Wa minhum man nasara, akwai wanda ya nasar wato zube ba baiti ba, ala bisa'il basitati, bisa shimfiɗa ta shimfiɗa da zai iya yi, fastagana biha, ya wadatu da wannan tsari. Ahlul ma'rifati, masana iman, masana annabi, masana Allah wajen ilimi a wanda za a iya sani, suka wadatu da shi, za su yi amfani da shi, wal iman, da imani da shi. Allafu fiha, malamai da sun wallafa a cikin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al-kutuba, littafai da yawa. Wa dawwanu dawawin, suka rubuta dawawin diwani da yawa, kamar da Shehu Ibrahim ya yi nasa diwani da diwanai da yawa. Wa rawau akhbara an kulli sadiqin aminin, sun rawaito labari hadisai daga dukkan mai gaskiya amintacce. Wa minhum man ikhtasara fi ta'alifi fa ajada, akwai wanda ya takaita wajen wallafa tarihin annabi ya kuma kyautata. Wa minhum man atala fa ataba wa afada, akwai wanda ya tsawaita ya gyara ya kuma fa'idantar. Wa minhum man tawassada wa kana mazhabu husnul iktisadi, akwai wanda ya takaita, matafiyarsa shine kyakkyawan takaitawa. Wa min muktasirina, akwai wanda suka takaita daga cikin su al-imam al-bari'u al-qadi Iyad, akwai al-qadi Iyad. Wa hasbuka fi bi kitabi, ya shiga littafin sa ash-shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa ɗin nan, ya takaita, ya tsaka tsakiya ne shi. Alladhi sala fil afaqi, littafin ya yi yawo a dukkan sassan duniya. Alhamdulillah, wa waqa alaihi ala qabuli al ittifaqu, duk duniya littafin ya karɓi wajen kowa, har maƙiya annabin da mu masoya annabin da kowa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, manzon Allah kenan. Mun fara yau insha Allah na littafi, Allah sa mu fara a sa'a mu gama a sa'a. Albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu darajar manzon Allah, ba mu albarka annabi Muhammadu. Wala mu shehu Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.